Sirrin daɗi. Hura masa kunne tare da zura masa harshe a kunnensa, kina yi masa wasa da shi, take mai gida zai hau gantsarewa tare da yin nishin datse. Tsotsan kan nononsa a hankali tare da lailaya saman bananarsa da hannunki ɗaya, kina wasa da ita kamar kina yi masa tafiyar tsutsa, take zai fara kuka kuka ko gurnani shiɗewa. Lasar wuyansa zuwa haɓarsa, da haka har ki dire bakinsa. Rufe bakinki da nasa, ki yi ta wasa da harshensa cikin bakinsa da hannu ɗaya, kuma kin tallabo bayansa kina yi masa susa zuwa ƙasan wuyansa. Mai gida sa mai gida tsalle kenan, idan baki yi sa'a ba a haka ma sai ya yi releasing domin daɗi. Ɗora mai gida a kan ƙirjinki, ba shi nono yana tsotsa ta baya, kuma ki dinga yi masa tafiyar tsutsa a kwarmin bayansa. Daga nan ki dire har matse matsin duwawunsa. Ba shakka mai gida in mai saurin kuka ne, take zai fara yi miki kukan daɗi. Sallama masa kanki tare da cire komai naki na jikinki, ki barbaje sosai yayin da ya fara kusantar ki, haɗi da yi masa yan koke-koke da sumbatun daɗi, ko da kuwa ba daɗin kike ji ba. Wannan ma yana ƙara narkar da mai gida, ya sa ya ƙara sallama miki kansa da komai nasa. Ba za ki ji ƙyashin mallaka miki komai nasa ba. Ki sama kin zama tauraruwa a gurinsa ba tare da kin je gurin boka ko malam ba. Don Allah, idan kin san baki da shirin aure ko baka da shirin aure, yar uwa, karki yadda ki karanta wannan labari ko ki saurari wannan labari. Yar uwata, ya kamata ki ajiye kunya a gefe ɗaya, ki yi abin da zai inganta miki aurenki, ba wai ki ce wai mai ko ke mai kunya ce ba. A'a yar uwa, in har za ki iya buɗe tsaraicinki ga ango yayi yadda ya ga dama da shi, kuma ki buɗe ido ki kare masa kallo, to ai zancen kunya ya kau, ajiye ta a gefe. Ba wani nasi da ya haramta kallon tsiraici ga ma'aurata. Amma idan ba za ki iya ba, to tsokano masa sha'awarsa cikin kissa mai tattare da dabaru irin tamu ta mata, wanda hakan ne zai sa ki sallama da kishiya har abada. Abin na san ba kya so, abin da na san mafi yawancinmu ba ma so, wato ita ce kishiyar. Yin wannan zama na da matuƙar mahimmanci, har zai iya bayyana cinyoyi, sharaba ko yadda idanunsu za su ci karo da shi. Kina sane ko mai za a yi, karki gyara, ki kula da idanunsa gaba ɗaya suna nan, amma fa ki kasance ku biyu ne kaɗai. Yanayin miƙa haɗe da gantsar buf, wato nonuwa, tare da juya ƙugu lokaci guda, kina na sallar ɗanki haɗe da cizarsu, kuma kina jin kwaɗayin wani abu da kike buƙatar sa a lokacin. Ki kwaɓe tawal da gangan a gabansa ya ganki zindir bayan kin fito daga bathroom. A zuwan tawal ɗin ne ya buɗe ne baki sani ba. Miƙa masa mai ki ce ya shafa miki a baya. In ya gama, ki buɗe cinyoyi, ki kashe murya, ki ce, "Sweetie, sauran nan kenan." Ki riƙo hannunsa cikin shagwaba, ki ce, "Darling, kaji wani ɗan ƙurji ya yi min zugi," sai ki ɗora a kan clit ɗinki kina murmushi. Idan kina tafiya, ki dinga girgiza boob kina kallon fuskar ki ko yaushe cike da fara'a kina kallonsa. Ki dinga yawaita sa English wear, wato irin su bumper shirt da shatti, octrack da skirt da sauransu. Shi suke gani akan titi, don haka Da sun shigo gida ya kamata su ci karo da shi, sai ki ga sha'awa ta motsa nan take. Rigunan ki su zama masu bayyana tsaraici ko kuma nonuwanki idan an ango yana lunch ko dinner, ko kuma zai fi dacewa in yana breakfast zai tafi wajen aiki, ki fi so da breast ɗinki ɗaya kina dubawa kamar kina neman wani abu akan nipple ɗinsa. Can sai ki ce, "Can nipple ɗin zai zafi yake mun, darling." Kaga ki tashi kina rausaya, ki je gabansa, ɗan durƙusa yadda zai kalle sa sosai, ki ce, "Ko dai tsotso kake so ka yi?" Sai ki masa yar bazauran dariya, sai ki miƙa masa su a baki, ki kama hannuwansa ki ɗora su a kai. Wallahi har ya je wajen aiki ya dawo yana tunaninki, yana kuma Allah ya dawo da shi gida lafiya. Kar ki manta da yi masa kiss idan zai fita, amma fa ki goge masa baki, kar ki bar masa jan baki, don na san kin ci ado tsaf, kina kamshi a lokacin. Daga ƙarshe, yar uwa, namiji yana son shagwaba, don haka ki zama yarinya yar shekara 7, ki ta masa shagwaba, wallahi za ki sha mamaki matuƙa. Duk da wannan daidai wannan lokaci yana buƙatar abubuwa masu yawa a tattare da ke, don kuwa shine yake zama dukkan wasu buƙatunsa da duk wani jin daɗinsa, raguwan tunani da sauran duk wasu mu'amalansa wurin aiki da gida da ko'ina baki ɗaya zai kasance cikin annuri da jin daɗi da walwala da kuma samun sakewa mai. Kuma idan kun tabbatar da darussanmu suna matuƙar ba ku sha'awa da jin daɗin abin da muke kawowa, shine ku danna subscribe, sannan ku danna liking, domin mu tabbatar da kuna jin daɗin irin abubuwan da muke kawo muku. Mun gode.